Wannan mai tambaya yana tambaya ne dangane da mutum baligi da ya mafarki ya ga wani abu ya zubo masa a jikinsa. Ya ce ya yi mafarki ya zubar da mani a jikinsa, ko da ke ya ce kamar mani, kamar wadi. Tunda mafarki kai ai mani ne ka gani, tunda mafarki kai da daddare ne ka ce. Shi wadi yana fitowa ne bayan ƙarshen fitsari, mazi kuma yana fitowa ne lokacin ƙaramar sha'awa ko tunani. Mani kuma mutum ya kwanta ya mafarki yake fitar da shi, inda ka yi mafarki to shi ka fitar kenan. Shi sai wanke wandonsa sai ya rama sallah, sallar safe. To ai sai ka yi wanka. Idan mutum ya yi mafarki sai ya yi wanka. Akwai wankan janaba a kanka, don haka ka je ka yi ƙoƙari ka gyara wannan sallah taka, ko ka je ka yi wankan karama wannan salloli da baka yi su da tsarki ba. Ba magana cewa wai ban sunan shi ka wanke wandonka kawai, ko da ke ya ce ya rama sallar safen, to ka kyauta. Ku je makaranta, duk wannan bayanan suna nan a cikin ahalari. Kuma dama yanzu tun da sanyi ya buga, ai za ku ta turowa tambayoyi. Ga wani ma shi ma ɗin, shi ma ɗan uwa dai gashi dai tambayoyi ne na lokacin sanyi. Ya ce Allah ya datar da ku, shi kuma yau haka ya ce Allah ya datar da ku dukanku. To kai fa? Ya ce shi wai mutum ne mai yawan yin mafarki. Yi mafarki kuma janaba ta kama shi. Ya rantsa ya ce wallahi wallahi ba da niyya fa yake yi ba. Ya ce amma fa gaskiya zai yi wahala a sati bai yi sau huɗu ba. Duk satin duniya. Ya ce kuma shi gaskiya baya iya zuba ruwa a jikinsa. Da haka rayuwarsa mafi rinjaye taimawa yake. Ya ce shi fa a ganinsa ma da wahala a samu mai yawan taimawa irinsa. Ya ce to ni, ya ce malam in daidai nake yi to ai mun bayani, in kuma kuskure ne abin nan. Ya ce to wai abin nan haka ne ko dai rashin lafiya ne ko kuma ɗabi'arsa ce haka. To da farko dai ina ba da shawara ka samu wani likita na kusa da kai ka gaya masa. Da akwai masu ilimi da Allah ya sanar da su abubuwa irin wannan, ya maka bayanin shin haka kake ko kuwa akwai wani yanayi da mutum yake shiga ɗabi'arsa ta canja. A ce duk sati kwana 4 sai ka yi ta wannan mafarkin, to kaga abin ya wuce ƙa'ida. To amma dai hukuncin ka a shari'a za ka yi ta wannan wankan ne. Ya ce kuma shi baya isa ruwa a jikin saboda haka ya ba kansa fatawa taimama yake. To ba ka iya sa ruwa sai ka tanadi ruwan zafi, ka samu filas ɗinka mai kyau na 3,750. Ba haka ake sai da shi ba? Ai saboda na san kun san kuɗinsa yanzu tunda sanyi ya shigo. Ka ajiye to ko 5,000 ka ajiye shi a ɗakinka, tunda goro ne kai tuzuru, ka ajiye shi a ɗakinka. Su ba ta tashi ka je ka tsaya ruwanka kai wanka. Ni ba wata fatawar da zan baka wai har abada kai ta taimama. Ka nemi ruwan zafi, lalle ka je ka nemi ruwan zafi, ko aikin ƙarfi za ka yi ka samu kuɗin da za ka sai filas. Yawwa. Amma babban maganin abu ka je ka yi aure ka hutar da kanka. Yawwa. Wallahi tallahi ka je ka yi aure. Ka yi auren nan ka huta shikenan. Ba ruwanka da wani ɗore-ɗoren ruwa. A ɗakin ka ma za ka sa a jona maka hita abinka. Yi ka shiga kawai kunna famfo za ka yi.
Wanda yake zaman banza a waje ai ya shiga uku. Ta wahala. Me amfanin zama ba aure? Ai babu. Allah ya sauƙaƙa muku, kun saya wa kanku wahala. A himmata matasa. Wannan ya ce wai rana da wata suna yin rashin lafiya. Ƙwarai kuwa, rana tana rashin lafiya, wata ma yana rashin lafiya. Haka Allah ya ga dama kuma ya kaddara dan ya nuna maka shi mai iko ne akan komai. Ya sa rana ta yi rashin lafiya, wata ma ta yi rashin lafiya. Addu'a da ake yi kuma jiga cikin Bulugul Marami akwai bayanin salatul kusuf, sallar da ake yi, akwai khusuf, akwai kusuf. So abu ne tabbatacce suna yi. Annabi ya ce ba suna yi ba ne don saboda mutuwar wani ko rayuwarsa. Aya ne daga cikin ayoyin Allah. Allah yana tsoratar da bayinsa don su koma gare shi. Ya ce muna buƙatar addu'a ka da ta 'yan uwa ɗaliban ilimi akan harkar kasuwancinmu da muke yi. Allah ya kare malam shi da zuriyarsa. Ya Allah ya taimake shi akan kasuwancinsa, Ubangiji ya ba shi nasara. Mu muna farin ciki duk musulmi ya samu ci gaba, saboda zai ciyar da 'ya'yansa, ya ciyar da matansa, ya ciyar da 'yan uwa, kuma wasu za su yi aiki a ƙarƙashinsa. Ya ba da sadaka 200 wa masallaci. Shi kuma wannan ya ce Allah ƙara maka lafiya da imani da nisan kwana. Ya ce Allah ya ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya. Allah ji kan iyayenmu da musulman da malamanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Idan tamu ta zo Allah ya ba mu cika da imani. Amin ya hayyu ya qayyum. Ya ce da Allah malam ina neman bayani dangane da halaccin yin addu'a da yaren Hausa a cikin sallah. Malamai sun yi saɓani, wasu gaskiya sun ce a'a, bai kamata a shigar da Hausa a cikin sallah ba ko wani yare a cikin sallah ba, tunda duka larabci ne, karatun Qur'ani ne da addu'o'i da larabci. Haka kuma aka rawaito ana yi. Da haka duk wanda zai yi addu'a ya ƙoƙari ya nemi addu'o'in da annabi yake yi ya haddace su. Wannan na farko kenan. Wasu kuma suka ce a'a, wanda bai iya ba, ba shi da hali, bai da iko, bai iya ba, ba za a haramta masa addu'a. Wani addu'o'in ma ba zai ma iya haddacewa ba. To sai a ce je sallah baya addu'a? A'a, to zai iya yi da yaransa. Haka wasu malaman suke faɗa a cikin sujjada zai iya yi da yaransa, amma ya ƙoƙari ya koyi larabci. To ko ka iya larabcin ma dai wata buƙatar in ta zo ba lalle ka iya tukwikwiyatin larabcin ba. Ai ƙwarai da gaske. Ko ba ka ba ne ba? Yau don wata akuyar ka ce take da shegen barna, take da shegen barna, ko wata larura da shafi harkar kasuwanci ka ko na musamman, sai ga ba ƙaramin balarabe ba ne zai iya juya wani abu ya faɗi shi larabci. Kuma kana so ka gaya wa Allah da ake akwai addu'o'in da ake yi ba a cikin sujjada ba, kamar da daddare mutum ya dafi kulinsa zai zauna daga hannu ya roƙi Allah. Akwai wannan. Wai ya halatta mutum ya rinka karatun Alƙur'ani a cikin wani irin yanayi, kamar mutum yana singileti a jikinsa, ko bai da riga haka, ko gajeren wando? Ya halatta. Ai Qur'anin ma gaba ɗaya ma ai yana jikinka, yana cikinka in ka haddace, ko yana ƙwaƙwalwarka. Da haka dan mutum yana singileti ko gajeren wando ba laifi da ya karanta Qur'ani. Sai dai malamai suna cewa ana so yayin da mutum zai karatun Qur'ani da sunan ibada ya zama yana da hai'a mai kyau, ya zama yana da yanayi mai kyau, ya yi wanka, ya sa turare, ya yi asuwaki, ya zauna yana kallon alƙibla ya karanta. Amma dan buƙata ta sa mutum ya yi haka, ko yana kwance ko yana hutawa, ya wannan ba laifi ba ne. Allah ta'ala alam. Ya ce Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi kuma amsa mana addu'o'inmu. Wannan ba Allah ya ce assalamu alaikum, ina neman addu'ar ku ya koyan uwa akan zamana da matata. To dan uwa ne ya turo yana da matsalar zama da matarsa. Ya ce malam muna zama na rashin kyautawa, ba ta mutunta ni, ba ta daraja ni, Sannan ta dinga zaman gaba da ni, ba ma magana, babu ruwanta da ni, kuma malam babu abin da ta nema ta rasa a wajena. Ina roƙon Allah ya zaɓa mun abin da ya fi alkhairi. Ai ya zaɓa ma, kai ne baka zaɓa ba. Gaskiya Allah kuwa. Na wasu ga dai yan 500 nan ya kawo sadaka a masallaci, a yi masa addu'a, amma ga mu buƙatar shawara kafin nan. Yanzu dan Allah malam mutum ya haƙuri, mutum ya zo ya zauna da mace, ka je ka auro ta da salatin annabi, kai ba auren dole aka maka da ita ba, ita ma ba auren dole aka maka ba, kuka zo ka zauna da ita, ba ta mutunta ka, ba ta ganin darajar ka, kai ka faɗa ba, kuma kuna zaman gaba, wai ba ta kula ka, wai kuma matarka, wai kuma yanzu ka rubuta wannan takarda da yan 500 ɗinka, me kake so? Ka sake ta, wallahi tallahi ka sallame ta. Ai gaskiya ne, ba ta son ka, to ba ta son sa, ya mutum zai je zauna da wanda baya son sa? Allah ai ya halatta ai saki ko? Saboda irin waɗannan matsalolin. Na sha faɗa a karatu, ku fahimce ni fa. Wani zai ce to ai kaza, ko ƴata ce ta ciki ta tayi wa mijinta wannan, wallahi sallame ta. Ƙwarai kuwa, zaman gaba, wai ba ta kula shi, ba ta, to me amfanin ka zauna da ita ba ta mutunta ka, ba ta kula ka, ba ta ma kaza, ba ta ma kaza. Ba matar ka bace, wataƙila ba ta son ka, ka sake ta ta je ta auri wani wanda take so da za ta yi masa. Wannan wace irin jaraba ce wannan cingan makale mata? Ha ba ma. Shi zaman auren nan malam a shari'a ana yin sa ne da ƙauna da yarda, ba zaman bauta ba ne, ba dole ba ne. Zaki bismillah, kin yarda kin amince zaki bismillah, ba zaki ba shi kenan, lakum dinukum waliyadin, ba wahala. Wannan za ta saka ciwon zuciya, za ta sabbaba maka hawan jini, dare ɗaya ka ba da ka mutu baka shirya ba. Na sha faɗa ina maimaita mutane, yadda za ka more wannan duniya, kakka yadda wani abu ya dame ka, kakka yadda wani abu ya zo ya shiga maka rayuwa. Duk abin da ya zo zai dame ka, ka wuce, ka ture shi ya wuce, ka haƙura da shi komai ya yake. A wannan mahaifiyarka ce za mu ce maka dole ka haƙura da ita a haka, amma kuma baka faɗi halinka ba, ba abin da ka faɗa a cikin takardar, kai kuma baka faɗi ko me kake ba, kai kuma wataƙila kai ma baka mutunta ta, wataƙila kai ma baka mata magana, wataƙila kai ma baka kaza baka maka. Dole dai wataƙila ruwa baya tsami banza. To a nan abin da nake cewa, in halinka bai da kyau, in kana da ɗabi'a mara kyau, ka tuba. Wataƙila akwai abin da kake mata ta rena ka haka. Idan ko ba abin da kake mata, ko da yake ya ce ba abin da ta nema ta rasa, zai iya yiwa bata nemi komai ta rasa ba, amma kuma akwai wata ɗabi'a da ake mata mara kyau. Ko kuma tana da kishiya, ka bari kishiyar tana yi mata azaba, zai iya yiwa. So amma in dai lafiya lau, komai hakki na shari'a kana yi mata, kuma ba ta ma magana, ba ta kula ka, har kuna zaman gaba gaba, ga cefane ga zaman gaba. Ka haƙura da ita. Yawwa, wato za ku yi mamaki, kun san muna karanta wannan ba abin da ba ma ji, kuma muna ba da fatawa wani lokacin wallahi muna sani muke faɗa irin wannan fatawa, saboda a gyara musu zama masu irin wannan ɗabi'a. Ka batta ta je gida ta fara shan koko da cin tuwo miyar kuka da layin banɗaki, da layin banɗaki da ƙannanta tukunna, su fara rikici da tsohuwarta, kin kashe aurenki, kin zo za ki zo ki dame ni. Uwa kenan, uwarta sai ta zama kishiyarta wallahi. Da yawansu suna nan faɗa suke da iyayensu. Mun sha raba faɗa tsakanin bazaura da uwarta. Uwarta ce kin dame ni wallahi. Yanzu wani ya mun fatawa shekaran jiya, ya mun fatawa, kun san me ya ce? Yace ya rasa yadda zai da matarsa. Nace me ya faru? Yace wallahi malam, Auren taimako ne na yi. Ka san shi auren taimako sai a haƙuri fa. Duk wanda ya rungumi taimako ya ce zai taimaka ya auro, to sai dai Allah kiyaye. Muna son a yi taimakon, amma wasu ba su da kirki. Ka tana rana ka jawo ta, ya ce wallahi malam na taimaka mata a gidansu daidai da abincin da za su ci babu. Na ga bari in taimake ta in rage wa babanta nauyi in dan shigo da ita. Yi ta faɗan hidindimu da yake da waye da wahalhalu da waye sauransu. Ya ce kuma gata gata nan, amma ya ce saboda ni Ustaz ne ina son addini na aure ta. Ya ce yanzu, ya ce malam ta zo ta ji daɗi, malam ta buɗe ido. Ta fita ban sani ba, kuma na yi magana ta ce an fita ɗin. Ka ji ɗaya? Ya ce waya kuwa, waya, chatting waya, kuma ba da mutanen kirki ba. Ta ce, ya ce na duba na ga manyan 'yan iskan ƙasar nan, 'yan iskan TikTok, 'yan mata, kasa akwai shahararrun marasa mutunci sanannu a cikinsu, 'yan gari kaza, 'yan abunan masu yawan abunan, an ma san sunansu. Ya ce wallahi ƙawayenta ne, da lambobinsu da hotunansu da abunan, tana sha'awar rayuwarsu. Na yi na yi, ta ƙi ta daina. Ya ce wallahi malam zan je aiki in nemo abinci in dawo, in zo wallahi malam tana kwance tana chatting kawai. Ina abinci na? Ka je kicin ma baka san inda kicin din yake ba? Eh, kana wani a haka suke ai. Wallahi haka suke yi. In mace ta rena ka sama da haka ma za ta yi ma. Ina abinci na? Ta ce ka je kicin ma baka san yadda kicin din yake ba. Ya ce wallahi malam haka zan zo in shiga in nemo taliya in sa a shana ta kona mun hannuna, in je wani lokacin gishiri yayi yawa, wani lokacin abun ba daɗi, haka zan zauna in taya ka. Ya ce wani lokacin cikin dare yake dawowa. Ya ce kuma da safe in zan fita dole sai na ajiye kuɗin cefane, daman za ta zo ta kafe ta ce cefane, kuɗin cefane. Ya ce wallahi zan dawo kuma ba zan samu abincin ba. Kaga akwai masu haƙuri ko? Ka gani ko? Ya ce to uwa uba malam na ce mata ki bi ni, ki mun da'a, ki bi abin da nake gaya miki, ki samu rahamar Allah. Ta ce in ta hannunka za a samu rahamar, ta ce ba ta so. Ya ce wallahi wallahi ta gaya min in dai ta dalili na za ta samu rahamar Allah ta haƙura. Na ce to yanzu kai yanzu da ka bugo min wai me kake tambaya ne ni da kake tambaya na? Wallahi tallahi. Wai yaya ya sake ta ko ya ci gaba da zama da ita ko yaya? Na ce matar da ta ce maka in rahamar Allah a wajenka ake samu ta haƙura, kuma kana neman wani ƙarin bayani? Wani bayani, wace aya ni ko zan jawo maka, wani hadisi zan jawo maka akan wannan? Wallahi wallahi bana wani bata lokaci akan wannan, kai tsaye kawai zan ce ka sake ta ka rabu da ita, ba haramun kai ba. Ai wannan maganar ma in an manta lissafi ma sai fidda ita daga musulunci. Na ce ka sallame ta ta tafi gidansu. Wai ai yana tausayin ta, yana tausayin iyayenta. Ta ni dai Allah ya sani ban san ba, kuma na dan taba shi kafin in ce ya sallame ta. Na ce nasiha, ya ce har ubanta ya ce in daina ma kiransa a waya, shi ya gaji. Ya ce iyayena ma sun ce in daina, su sun gaji. Ya ce duk wani mai mutunci da zan haɗa ta da shi ta gyara, ta ƙi ta gyara. Da na ce ya haɗa da ita, na ce kai yanzu raina a ɓace ke zan abin nan. Wallahi tallahi. Na ce ba lallai ma watakila ta ji wa'azin ba. Ya ce yayi yayi yayi. Yanzu dan Allah malam wannan adalci ne mata abin da suke wa mazajen su wannan? Ya ce kuma tana talaka. Na ce ai ka koya mata hankali, ka mai da ita gida ta zauna a gidansu, ta yi zawarci, ta kwashe shekara 3, ta ko atishawa wani bai zo ƙofar gidansu ya ba, har ta kawo a ƙofar gidansu ya yi da sunan yana son ta. In ta ga babu za ta fara cewa baban momi kwana biyu, kiranka za ta rinka yi. A Malam ba ga suna rubuto daga da suna cewa malam don Allah taimaka mana da addu'a Allah mai da ni gidan 'ya'yana. Na ce a hajiya da saura tukunna. Da saura baki da kuma ai tukunna. Eh, baki da kuma da saura. Duk wanda kaga tana irin wannan ba mamaki wani rashin mutunci ta je ta yanka, wallahi mai gidan ya sallame ta. Akwai mutumin fa da ya gaya mu ya ce wallahi malam kullum in na zo zan fita matata sai ta biyo ni da ashar da zagi, ta zo ta tsare ni a ƙofar gida, ta riƙe ni ta cikulata. Ya ce wata ran ta ce ta kira sunan tsohuwarsa mahaifiya, ta ce idan wance ba zina ta yi ta haife ka ba to ka ban takardata, in ko baka bani ba to kai ɗan karuwa ne. Wala haka ta gaya masa. Kuma ɗan uwa ya bugo waya yana fatawa yaya zai yi. Eh, akwai masu haƙuri yayi. Allah sauƙi. Tsohuwarka, ku fahimce ni fa, akwai babin haƙuri. Kar wani ya mummunan fahimta, akwai babin haƙuri. Ba mu ce ba haƙuri ba, ana haƙuri. Yanzu wanda aka yi masa wannan da Allah bai haƙuri ba? Ai da Allah ya taimaka ma har ta iya buɗe bakinta, har ta juya ma, ta gama tana tafiya bakinta ma wato bai abun nan ba ma, ai yayi haƙuri, ai yayi haƙuri. To amma yana fatawa ya za a yi? Allah sauke. Ko kai ne mai ba da fatawan nan, wallahi akwai lokacin zaka ce ka sake ta. Wata cewa ta yi, ni da kai mutuwa ka haɗa da kai mutuwa. Ta ce ta zage shi, ta tsine masa, ta ce ba na son ka, ba na son ka, ba na ƙauna. Ita ce wanda yake son ka ma ba na son shi. Kaga Allah ma ba ta son sa. Ina tunda ai Allah yana son sa, amma Allah ta ce to duk wanda yake son ka ba na son shi. Amma fa bai sake ta ba. Yace shi kuma ya ce mu kuma yanzu ma za a yi soyayya. Wai a haka wai. Allah gyara halin mu. Shi dai yanzu wannan dan uwan ina ga kawai ko in bar ku da shi dai kawai. Eh, in bar muku shi ku je ku karata da shi. Wannan mai yan naira 200 ce turo ko? 500 ce turo. To Allah shirye ta. Eh, Allah shirye ta. Ma ni dai wallahi zan maka addu'a Allah ya canja maka wata. Yawwa. Allah shirye ta. Allah ya canja maka wata. Kai ma kuma in ba na kirki ba ne Allah gyara ka. Yawwa. Zaman gaba. Allah sauke. Ai kwana ɗaya biyu uku ba ta yi magana ba. Ka ce ke me yake damun ki? Yi magana. Akwai larura ne? Babu kaza kaza. Ta faɗa abin da aka yi mata. In kai mata laifi ka ba ta haƙuri. Ka ce ki yi haƙuri. Rayuwa ce, ki haƙuri. Baka mata laifi ba, ba ta so ne? Shikenan. Ki zaɓa abin da kika zaɓa. Ko annabi fa ya ba wa matansa zaɓi. Kar ku ɗauka da ka muke magana. Annabi wallahi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna hayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah ne ya ce ya gaya musu in duniya kuke nema da morewa duniya, kaga dai karewar girman mata da matsayi mata annabi ko, to in duniya kuke nema da neman matsayi da neman wadata da neman wa, to ku zo za mu ji yadda ku daɗi, za a ba ku duniyar, amma fa za a sake ku. Wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah, in kuma Allah da manzon Allah da gidan lahira kuka zaba, to fa inna Allah a'adda lil muhsinati minkunna ajran azima. Annabi ya je samu Aisha ya ce to sai a zaɓi ɗaya. Eh, ya ce a zaɓi ɗaya. In Allah aka zaɓa, in duniya aka zaɓa, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, to shikenan za mu rabu. Idan kuma kun zaɓi Allah da annabi kaza, za ta yi magana ya ce a ki je ki nemi shawarar iyayenki. Ta ce yanzu akan wannan sai na je na gaya iyayena na zaɓi Allah da annabi. Ya ce to shikenan bismillah ci gaba da zuwa. Kai ma sai ka gaya mata haka. Ai in kin ga za ki haƙuri, ki maleji, in yi haƙuri da ke, ki haƙuri da ni, yau da daɗi gobe ba daɗi, mu yi haƙuri da juna.
A kula da yara, a yi musu tarbiyya, bismillah mu ci gaba da zama. An ko ba za ki ba, haɗa kayanki. Yara kuma ki bar mun kayana. Zan je in nemo gobe gobe zan iya samun wata bazawara. Ko? Ko babu? Kar wani ya ɗora kansa kaskanci. Yawwa. Kar ka yadda wani ya sama hawan jini da ciwon zuciya. Kawai in abu ya zo bai zai ba, kawai ka ce shikenan. Ka je ka gama kukanka a ɗaki, kai salatin annabi, ka ci gaba da karatun Qur'ani, za ka warke. Allah ya mana afuwa. Allah ya yafe mana. Allah ya sa mu cika da imani. Ya Ubangiji, ka raba mu da fitina, ka raba mu da tashin hankali. Malam dai alamu ya nuna fata wannan ta ba ta yi maka ba daɗi. Kana tare da ni? To malam ma ya ce yana tare da ni a nan. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.